Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar a yau Talata, wanda ya daidai da 16 ga watan Janairun da muke ciki shekarar 2024. Shugaban gwamnatin Jamhuriyar Nijar kuma minista na cikin gida Lamine Zeine ya jagoranci wata tawaga zuwa Rasha, Iran da kuma Turkiya, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da yake yawo a yanzu haka. Yayin da al'umma ke ganin cewar wannan ziyara dai ta allaka ne da haɗin gwiwa da kuma kamun ƙafa domin a yi aiki tare ga waɗannan ƙasashe don a ciyar da al'ummar Jamhuriyar Nijar gaba. Yayin da kuma wasu daga basani irin su Mai Dalili suka fara bayyana adawarsu ga gwamnatin sojojin juyin mulki tun bayar wannan ziyara ta Ali Lamine Zeine. Haka zalika a ɓangare guda kuma akwai zazzafan martani zuwa ga 'yan adawa, kamar yadda dai za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai mai sauraro, kafin saka maka wannan rahoto, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ai sauraro lafiya.
Tawagar da shugaban gwamnatin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Nijar Malam Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasashen na Rasha, Turkiyya, Iran da Sabiya ta ƙunshi ministoci guda shida da suka haɗa da ministan tsaro da na man fetur da na noma da kuma na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashe a kai. Malam Isufu Kado masani ne a fannin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar.
Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje su, ba su yarda ba da abin da Faranshi da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka yi alaƙa da su, tun da mu muna da abin sai da fetur ɗinmu da uranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu, in ana sayan su bisa gaskiya, za mu hita cikin matsalar da muke ciki.
Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar ma a yankin Sahel baki ɗaya.
Ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta, to kuma tana da ƙarfi ƙwarai abin da ya shahi manyan motoci na yaƙi na silki. Ita Turkiya ka ga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su. Kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko artillery.
Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kayan ƙetare ta Siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komai ya je daidai a nan gaba.
Wato shi wannan takunkumi, Alhaji Gazali, ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta ƙyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Nigeria, su Ghana, sai an yi hulɗa tare. Amma Allah ya sa mun samu wata dama da za mu haɗaɗa kuma hulɗar mu da waɗannan sabbin ƙasashen wanda ba sai mun dogara da kaman ƙasar Faransa.
Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Malam Muhammadu Abdulkadir mai lakabin Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan zagaye da Lamine Zeine da wasu daga cikin makarabban shi suke nan suna yi, mu a wurinmu sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabarada, amma ba dan Nijar ta amfana da wani abu ba. Saboda ba ni tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Afirka da dai sauransu ba su yi musu maganin.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin Nijar za ta bayar wajen taimakawa ƙasar ga fita daga matsalolin da take fuskanta, musamman a sakamakon takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.
To jama'a, mun ga ministan mu mai albarka wato Lamine Zeine ya yi tattaki ya tafi har ƙasar Rasha. Wato shine maƙiya da mahassada Turawa da su da karnukansu. Wato suka kashe kunne koko suke zaman jira su ji wace tattaunawa ce aka yi, mi ya je ya kai shi Rasha, wato hankalinsu ya kasa kwanciya. To yanda hankalinku ya kasa kwanciya, mu ma hankalinmu ba kwance ba yake, har sai in minista ya dawo ya mana bayani yaushe za a fara iba al'umman Nijar, wato a fara kai su ƙasar Rasha su fara koyo yanda ake ƙira bindigogi. Wannan ita ce magana ta zahirin gaskiya. Domin yau duk wannan renin da kuka mana, da wannan rashin kunyar da kuke mana, da wannan fitsarar, da wannan kallon da kuke mana na hadarin kaji, duk kuna yi mana shine sakamakon kuna ganin ba mu da makamai masu linzami. A fahimtar ku fa, to za mu fara ƙira bindigogi, domin duk wani hujja da wani dalili da yake sa a ƙera bindiga koko a fara ƙera wato bama-bamai, dukkan shi muna da shi, ba abin da ba mu da. Ƙarfe ne akwai shi, iranian ne, wannan shi ne ma wato uwa uba, shi ne abin da ke da kwai kwance kamar jaraba. Ba wani abin da ake sarrafa wani makami mai linzami wanda wannan abin babu shi a Nijar. To kenan ko wani yayi rawa balantana ɗan makaɗi, ku da kuke zuwa ma kuke saye kuke sarrafa balantana mu, kuma mutanenmu ba wai ilimin abba su da ba. Ku ne kuka zo kuka daƙilar da su, wato kuka hana su su fara ƙere-ƙere, dan dai ku dinga yi musu barazana kullum ku dinga zuwa kuna kwashe mana arziki. To wannan ya riga ya ƙare da ƙarfin Allah. Yanzu wannan gwamnatin tamu malama ce, ta san aya, ta san hadisi. Tanadi wanda Allah ya ce mu muku, wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwatin wa min ribatil khayr, ay turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akarina min dunihim la ta'lamuhum humullahu ya'lamuhum. Tanadi wanda Allah ya ce mu muku na ƙarfin tsiya wanda ba za ku taɓa tsoron mu ba sai in mun muku tanadi wato na ƙarfi, cewa wannan tanadin idan muka muku wannan tanadin, wato da shine Allah yake ba mu labari, wato turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, da wannan ne maƙiya za su jin tsoron ku. Banda su ma wanda za su zo su biyo baya fitsararru ɗiyansu ko jikokinsu, wanda Allah ya ce wanda ba ku san su ba, su ma za su biyowa baya suna jin tsoron ku. To wannan tanadin da ƙarfin Allah sai mun taka mun tafi. Ba dai kun raina mu ba, lokaci yana tafiya kuma lokaci zai bayyana kansa. In Allah ya wannan minista wannan tafiya da yayi, wani abun koda kun ji shi, wani abun ƙarya kuke ku ji shi. Kuma lokacin da za a fara iba al'umman mu, a fara kai su a Rasha, a fara kai su Iran, a fara kai su duk kowace irin gari ne irin China, a fara kai su su fara ƙero bindigogi, ba lalle ba ne ku ji labari. A ina ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Sai dai muna nan muna nan wato za mu fara tura su radda suka koyo suka ƙware, kuka ce za ku yi gigi ku shigo, ku gane cewa ashe kun yi kuskure wanda ba ƙaramin kuskure ba. Maciyatan banza, maciyatan wuhi. Allah ya ƙara wargaza al'amarin.
To wannan kenan. Mai sauraro, tun a fara dai kun ga bidiyon shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta jamhuriyar Nijar kuma minista Ali Lamine Zeine ya jagoranci wata tawaga wacce ta ƙunshi mutane shida zuwa ga ƙasar Rasha, Iran da kuma ƙasar Turkiya domin ganawa ta musamman domin ci gaba da ayyuka na musamman da gwamnatin mulkin sojojin take yunƙuri da kuma son ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba. Wannan ta jawo dai ministan ya yi wannan ziyara, duk da dai har yanzu rahotanni ba su bayyana mana cikakkiyar zantawar da suka yi da shugaban ƙasa Vladimir Putin na ƙasar Rashan ba, sai dai za mu tara Kuma mu jira mu raka domin jin rahotannin da za su bayyana tsakanin wannan tattaunawa da kuma sahihancin ziyarar da Lamine Zeine ɗin ya kai waɗannan ƙasashe. Haka zalika a cikin rahotannin kun ji mabambantan ra'ayi dangane da wannan ziyara da shugaban riƙon ƙwaryar ya kai, wanda al'umma ke ganin wannan batu ne da zai ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba, yayin da wasu irin su mai dalili ke bayyana adawarsu ga gwamnatin sojojin a jamhuriyar Nijar, wanda guda ne a cikin waɗanda suka saba wannan martani ga gwamnatin sojojin, wanda a yanzu haka dai kuka ji muryar satin a fari. Daga baya dai kuma mun kawo muku cikakken tattaunawa da kuma bayani ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar wanda suke bayyana ra'ayinsu da kuma martani zuwa ga 'yan adawa masu son jamhuriyar Nijar ɗin ta zauna a gidan jiya ba tare da ci gaba ba, kamar yadda muka kawo muku a yanzu haka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya dafa ya kuma wuce gaba ya sa jamhuriyar Nijar ɗin ta samu albarkoki masu tarin yawa. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, sai mun ji.